In suka samu dama suka yi ƙarfi, wallahi ba za mu yi noma ba. In suka samu dama suka yi ƙarfi, wallahi ba za ka je Gombe ba. Idan suka samu dama suka yi ƙarfi, wallahi ba za ka je Kano ba. In suka yi ƙarfi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba za ka fito sallan isha'i ba, na mangariba ba za ka fito ba. Domin wa'yancan kewayen ba sa fita wannan lokutan sallolin, kowa gida yake yi. Kuma idan kuka je kuka nanike a cikin gidan ma kuka zauna na ma hankalin ku bai kwanta ba, ina juninka ka je ka kulle kanka ne, to sai su je kai ka kulle kanka kana tsoro, makwabcinka na tsoro, kana ji da a zo a shiga gidan makwabcinka a tattare shi da shi da iyalansa a yi da su daji. In ka sa baki ko ka fito su bindige ka, kai ma yanzu kana jiran su tafi ne kar su shigo naka. Sahbi ajma'in. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la fadla li arabiyyin ala a'jami wala li abyada ala aswad illa bittaqwa. Manzo Allah ya ce babu falala, ba falala, ba ɗaukaka, balarabe bai fi baƙin fata ba, baƙin fata bai fi balarabe ba, kowanne bai fi wani ba sai da taƙawa. Waye kuma wanda ya san wanda ya fi taƙawa? Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Kuma Allah ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu. Yawwa, Allah shine ya san mai takawa. To idan mun lura, balarabe bai fi baƙin fata ba, baƙin fata bai fi balarabe ba sai da takawa ko? To yanzu akwai musibar da ake ƙoƙarin cinnawa a tsakaninmu mu Hausa Fulani. Ana bambanta mu da Fulani, su ma Fulani ana bambanta su da mu. Wallahi wannan yaƙi in muka bari ta yi ƙarfi a tsakaninmu, wallahi sai mun rasa inda za mu sa kanmu, wallahi gidajenmu sai ya gagare mu zama. Wannan fitina da sharri da ake son a kafa ta, akwai hikiman da ake da shi daga arna. Duk musulunci gaba ɗaya a Najeriya Fulani ne da Hausawa, sauran duk ɗorin ɗosano ne. To yanzu abin da ake ƙoƙarin yi shine a raba tsakanin Bafulatani da Bahaushe. Daga ran da aka raba, yanzu ƙungiyarmu duk ɗaya ne da su, ita ce musulunci. Kuma matattaranmu duk gabaki ɗaya ne. In an ce musulunci sai a ce Bafulatani, sai a ce kuma mene? Bahaushe. Haka ne? Bafulatani kuma mene? Bahaushe. To yanzu bala'in da ake ƙoƙarin shirya mana shine ana son a kautar da wannan karatun manzon Allah da muka karanta sallallahu alaihi wasallam, cewa duk ɗaya muke, wanda ya fi wani shine wanda ya fi tsoron Allah. To waye wanda ya fi wani ma? Allah ne ya san wanda ya fi wani. Dan yanzu ni ban isa in bugi ƙirji in ce na fi ba Fulatani ba, ba Fulatani bai isa ya bugi ƙirji ya ce ya fi ni ba. Allah ne ya sani, kaga abu ne a ɓoye, balle wani ya ɗaga wa wani karan hanci. Na rantse da Allah, abin da ake ƙoƙarin cinnawa shi ya kai ga yanzu ake ta wannan fitinu-fitinun da tashin hankali ɗin. Yanzu gashi nan ya danno mana cikin nan. Na sha gaya mana tun ba yau ba mu tashi mu yi addu'a ba, mu tashi mun yi addu'a ba. Kuma in ana maganan kana jin labari a Zamfara, irin yadda ake kakkashe mutane, irin yadda aka hana su noma, irin yadda aka hana su kiwo, irin yadda ake kakkashe shanu, irin yadda ake danna Bafulatani a yanka, a danna Bahaushe a yanka, duk wanda ya shiga ɓangaren wasu ya zama nama. Irin ƙabilanci da Annabi ya zo ya yaƙa tun zamanin jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu jahiliya suna faɗa a junansu. Ina fata mun fahimta. Akwai Aus da Khazraj. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su suna faɗa, amma da ya musuluntar da su dukkan su sai suka rungumi juna. Akwai faɗan da Annabi ya same ta shekara 200 Annabi zuwansa da musulunci an kashe ta. Akwai faɗan da aka zo aka same ta shekara 50 ana yin ta, Annabi ya zo sanadiyarsa an kashe ta. A lokacin da Annabi ya zo akwai sahabban da ba su isa su shiga wani yanki ba, na wani yanki ba za su shiga wani yanki ba. Amma da zuwan Annabi, wanda yake tsoron can ya shiga, wanda yake tsoron nan ya shigo, kuma an zama musulmai, duk an rungumi juna. Wani ma ubansa ka kashe, kuma kana neman sa ka kashe shi, amma hasken musulunci ya daidaita su, sai suka rungumi juna. Wannan duk an shafe ta, aka zauna lafiya. Kenan musulunci yana karantar da zaman lafiya. Duk wanda ka ji yana kira kar a zauna lafiya, ɗan ta'adda ne.
Musulunci kuma bai karantar da haka ba. Yana daga cikin ma'anan Musulunci, in dai da gaske Bahaushe yake yi, in dai da gaske Musulmi, wato Bafulatani da gaske yake Musuluncin, dole yayi zaman lafiya. Dole yayi mene? Zaman lafiya. In baka yi zaman lafiya ba, baka amsa musuluncinka ba. Domin ko a Turanci an ce Islam is for peace, zaman lafiya ne. Udkhulu fi silmi kafa. Al-Islam, al-istislamu lillah, al-Islam as-salama, zaman lafiya, aminci. Wannan shine ma'anan Musulunci. Da haka ya ku Fulani na cikin jeji da ya ku Fulani na cikin birni, ku yi a hankali da irin wannan da'awa da arna suke muku. Kar ku sake abin da ya haɗa ku na asali ku kama abin banza. Haka ya ku Hausawa na cikin daji, haka ya ku Hausawa na cikin birni, wallahi a yi a hankali, mu rungumi juna, mu ja juna, mu ji tsoron Allah, kuma duk mu haɗa kanmu. Ina fata mun fahimta. Dukkanmu mu haɗa kanmu, mu kau da kanmu akan wannan da'awa na kafirci. Yanzu ku duba 'yan bandit yanda suke shiga su saci mutum ɗan adam, a kai shi cikin jeji, a dinga zuba mai uban duka, a sa masa kuɗi, miliyoyin kuɗi. Wanda aka kama shi bai iya ciyar da gidansa ba, a ci da safe, da rana ba a ci ba, a ci da daddare, da safe a yi haƙuri, ko da ƙyar ake fama, kayan jikinsa sai da ƙyar, wani makunce ne. Halin da ake cikin, rayuwa ta yi tsanani. A kama ka a kai ka jeji, Bafulatani ya kama kai kai ka jeji, ko Bahaushe ya kama kai kai ka jeji, ya ce yana neman naira 50,000. Kaga an zo an sai da gidanka an biya, ko a sai da wani abu, ko a yi ƙaro-ƙaro da ƙyar, bashi ne, menene, sai an talauta, dangi sun talauta, a ɗibi kuɗi a kai shi daji. Wani lokaci ma an ɗibi kuɗin an kai daji, kai da ka kai kuɗin kai ma a tada kai. An danne wasu, an musu yankan rago, an hana kiwo, an hana noma. Ina ne da mu sa kanmu? Wannan duk musibar da kake kallo, ga ta a Sokoto, ga ta a Zamfara, ga ta a Katsina, to ga ta ta yanko, kuma ga ta a cikin nan Maiduguri, ta jima tana yi. Kwanan nan nake ji cewa 'yan Boko Haram sun ba da notice ma wani gari cewa wai su tashi, in ba su tashi ba to duk wanda aka same shi a wajen yayi taurin kai kenan, da su bindige shi. Duk 'yan garin gabaki ɗaya sun tashi a garin, sun koma sun yi gudun hijira, sun bar ɗakunansu da gidansu, sun je sun shiga firamare. Wasu kuma ba a san inda suka shiga ba. Kai ka ji a jikinka yanzu, gidan da kake ciki da iyalanka da 'ya'yanka, kana kwance kana bacci, ka ji a jikinka yanzu kai ne in an ce maka ka tashi ka fita a wannan wajen, ya za ka ji? Akwai tashin hankali. Gidan ko na haya ne ba naka ba ne, in an ce fita a cikin gidan, ya kake ji? To balle a ce wai gidanka ne, garinka ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fa lokacin da ya zo zai yi hijira, zai bar garin Makka ya koma Madina, ba fa daɗi ya ji ba, sai da ya juya ya kalli garin Makka ya kuka, ya zidda hawaye kafin ya taka ya bari, ya ce garina, cibiyata, inda aka haife ni, inda na fi sani, dole kuma in barta. Amma ba duk wannan ba, ya ce ba zan barta ba. Allah ya tilasta masa ya barta. Kai yanzu kana kallo musibar da ake ƙoƙarin dasa mana a tsakaninmu a nan arewa, a nan arewa, kana ganin in ba mu tashi mun yi addu'a ba, kalli abin yadda kake kallo, kana da 'ya'ya, kana da mata, kana da dangi, kana da kasuwa, kana da kaza, kana da kaza. In aka danno wannan musiba, ina da mu sa kanmu? Ku gaya mana inda za mu sa kanmu. Wa zai riƙe maka dukiyarka, shagonka, 'ya'yanka, matanka, wa'annan duk masu raunin, ina da ka sa su? Idan kana da dattijo tsoho, ina da ka sa shi, mahaifinka? In kana da dattijuwa tsohuwa, ina da ka sa ta? Duk mai hankali ya dinga tunani, fitina wanda ya tada ita tsinanne ne. Da haka ina kiran mu da gaugawa mu tashi. Waɗannan da suka shigo cikin kewayenmu suke fitina na ɓangaren nan gabar Alƙaleri ko wa kewayen Mansur wajen Yankari, wallahi mu tashi mu yi addu'a, Allah ya dakusar da wannan fitina, Allah kuma ya kau da ita. Domin in suka samu dama suka yi ƙarfi, wallahi ba za mu yi noma ba. In suka samu dama suka yi ƙarfi, wallahi ba za ka je Gombe ba. Idan suka samu dama suka yi ƙarfi, wallahi ba za ka je Kano ba. In suka yi ƙarfi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba za ka fito sallan isha'i ba, na mangariba ba, ba za ka fito ba.
Domin wa'yancan kewayen ba sa fita wannan lokutan sallolin, kowa gida yake yi. Kuma idan kuka je kuka nanike a cikin gidan ma kuka zauna, nan ma hankalin ku bai kwanta ba. Ina juninka ka je ka kulle kanka ne, to sai su je kai ka kulle kanka kana tsoro, makwabcinka na tsoro, kana ji da a zo a shiga gidan makwabcinka a tattare shi da shi da iyalansa a yi da su daji. In ka sa baki ko ka fito su bindige ka, kai ma yanzu kana jiran su tafi ne kar su shigo naka. Wannan kuna ganewa, ku san wannan musibar da yake faruwa a wani waje don ku tashi ku yi addu'a. Wannan muna isar da saƙo ne wa dukkan gabaki ɗaya sansani, ko muna kiran gwamnoninmu da su tashi su nemi sulhu da waɗannan mutane. Tun da an gwada sulhun yayi a Kaduna, Uba Sani Allah ya saka mai da alkhairi. Kun sa Birnin Gwari ɗin nan, wallahi shekara nawa ba a bi, ina jin shekara 7 ko sama da haka. Wajen dukka gabaki ɗaya baka isa ka bi ba, baka isa ka bi ba. Amma Uba Sani da ya kira su suka zo suka yi sulhu, aka ajiye makamai, kasuwan wajen ana ci, wanda da an jima ba a ci. Wai jama'a, kun san dalilin da ya sa ma tukunna abinci ya sauƙi? Wani ba bai sani ba. Wallahi sulhu aka yi da wasu wurare, aka bar su tukunna, aka je ana noma, aka ba da dama ana fiffid da abubuwa, ana transportation from one place to another, akai nan akai can. Wallahi shine fifitar wanda aka yi aka samu saukin. Wasu duk ba su san me dalili ba, wannan shine dalili. Kuma aka yi sulhu da Zamfara ma insha Allah za a yi, Sakkwata ma aka yi sulhu da ita za a yi. Su ma wa'annan a duba 'yan dajin nan da kuke kallo, ba fa ba su da ƙorafi ba ne, akwai ƙorafi, akwai matsala ne sosai. Babban matsalan 'yan jejin nan da kake kallo, na farko jahilci. In ba jahilci ba, gaya mun malaman da suke wajen suke karantarwa. In ba jahilci ba ne, gaya mun makaranti nawa aka gina musu a wajen, asibiti guda nawa aka gina musu a can. Ba su da asibiti ko da shaka tafi ɗin nan, Inyamurai ne suke zuwa su buɗe musu kemis, su yi ta sayar musu da ƙwaya, suna sha suna haukacewa. In ka ji an ce likita, majority a cikin jeji ɗayan biyu ne: ko dai an haife ka a asibiti sai su ce maka likita, ko kuma zunzurutun shaye-shayen ƙwaya ko sai da ƙwayan shi da ka ji ana ce maka likita. Inyamurai ne suke zuwa suna sayar musu da abu, suna mai da su mahaukata. Amma mu a nan muna rayuwa, su ba su da wuta, ba su da famfo, gada ma da za su tsallaka su je gidajensu ba su da shi. Idan ruwa ta zo, kogi ta kawo, in baka shiga gida ba sai dai ka kwana a waje. In ruwa ya sauƙi gobe ka je a ɗaura ka a kwale-kwale ta wuce da kai. Kuma su shigo nan su ga halin da muke ciki, kuma suna can ɗin su shigo nan likita ya cuce su a asibiti. Matsalan da za a caje ɗan birni wanda bai taka kara karya ba, to ɗan jeji Bafulatanin ya zo sai a kwantar da shi. Kai, akwai Bafulatanin da ya zo daga cikin jeji tun 80,000 kuɗi ne, yana shigowa an ce an caje shi a asibiti kawai naira 80,000. Me ake bashi? Ba abin da ake san masa in banda paracetamol. A kuma tura ɗan uwansa ya je ya kawo mai soyayyen balangu, a kawo masa wannan, a kawo masa, aka rubuta masa faro ba da kawai an ci kuɗin 80,000 ɗin ake wannan abu. Suna jin zafin wannan zaluncin da ake musu. A duba me damuwansu. Akwai wayanda a cikinsu a alƙali ne ya cuce su ko lauya ya cuce su, suka tunzura suka shiga jeji. Akwai wayanda jami'an tsaro ne ɓata garin cikinsu, don akwai ɓata gari a cikinsu, ɓata garin cikinsu suka zalunce su a kan hanya ko a tsare su, aka je aka ci kuɗinsu akan abin da bai su yi laifi ba. Da su wuce kawai sai a tsare su, a ci kuɗinsu ko a kama mashin ɗinsu, su tunzura su je su yi wannan ta'addanci ɗin. Kuma sannan akwai ɓata gari cikin wasu alhazai wanda suka san hanyar da ake nemo makamayya. Ɗan ƙauye bai iya karatu ba, amma ya aka yi iya sarrafa bindiga, har ya kai ga yanda suke sarrafa bindiga ma jami'an tsaron mu ba sa iya sarrafa ta. Su kuma suna tallata su, suna sa su suna wannan aika aika ɗin. Ba an ce akwai waɗanda suke ɗaukar nauyinsu, in an samu kuɗin su suke ci. A binciki wannan, a duba a ga damuwar wannan matsalan, a kashe ta. Ba wai da a tsaya a yi ta ba ta kashi ne. Su in an kashe su, 'yan arewa aka kashe. Mu ma in an kashe jami'an tsaron mu, 'yan arewa aka kashe. Ko musulmai ake turawa, musulmi ya kashe musulmi. Ina fata muna fahimta. Wallahi wannan saƙon nake isarwa, duk wani wanda yake ji yake faɗa a ji, a ɗauki matakin wannan abun. Mu jami'an tsaron nan da ake kashewa muna jin takaici, ko muna so ne? Ba ma so.
Su kuma wa'yancan da suke shigowa ɗin, muna jin takaici a kashe su, don in an zauna da su aka karantar da su za su gane. To ai ni na shiga kurkuku, ba na shiga kurkuku ba, ban musu wa'azi ba, na shiga cikin cell ba so ɗaya ba, na zauna da 'yan fashi a cikin cell na CID, na musu wa'azi, na koya musu sallah. Akwai wanda wallahi ya ce min, "Malam, sai da ka zo rabona da sallah," ya ce, "wallahi rabona da sallah ban san koyaushe ba." Na ce, "Me ya faru?" Bai ma iya ba, bai ma iya ba. Kai, a kurkuku akwai wanda na lizumce shi har sai da Allah ya taimake ni. Ba su iya ba, ba su iya ba. To ai akwai wani wanda aka je aka same shi a ƙauye, da'awa aka je yi. Akwai wani lokaci mahaifina, Allah ya ji kansa, sun je da'awa wani ƙauye, sai suka je suka samu 'yan garin sun ka musu da'awa, duk aka karɓa, aka zo ana sallah, aka yi azahar. Tsohon nan yana ta yin yanta. Kun san yanta ai ko? Saƙa zana yana ta yi. Aka yi azahar, bai tashi ya zo yi sallar azahar ba. Aka yi la'asar, bai tashi ya zo yi sallar la'asar ba. Azahar ɗin ma bai yi ta ba. Wuni yayi yana yin yanta a zaune a wajen. Ga 'yan ruwansa, madadin ya yi alula sai dai ya kurɓe ya sha, ya sha wannan ya ci wannan, yana zaune yana ta ci gaba. To wannan abin da yake ta yi ɗin, sai suka zo suka same suka ce, "Baba, muna son mu yi magana da kai." Cikin lallaɓi suka same shi, sai suka tallata masa yi sallah. Ya ce, "Yawwa yara, ku zauna." Da suka zauna sai ya ce musu, "To aini lokacin sallah na ta wuce." Aka ce, "Me dalili?" Ya ce, "Yanzu da kuka ga an yi sallar nan gaba ki ɗaya, duk akwai sa'o'in sallah na?" Ya ce, "Ai duk sa'o'in sallah na sun mutu." Eh, lokacin sallah ya wuce. Yanzu kaga wannan jahilin tsoho, taro shi sai a hankali ai, ko ba haka bane? Taro shi sai a hankali. To kun ga irin wannan shine jahilcin da yake faruwa a cikin ƙauye. Yanzu irin wannan in ka zo ko mun kashin fatawa, in ka bashi ka ɗaura shi akan muguwar ta'addanci, ba zai ba ne? Kun sa akwai wanda 'yan daji ne yanzu su suna ganin cewa abin da suke samu ganima ne, Allah ya yarda da haka. Ba ku san wannan ba? Su kama ka su ci kuɗinka ganima ne. Akwai wanda kuma sun ba wa kansu fatawa, inda aka ci kuɗinsu a birni, to su ma za su kama ka su ci kuɗinka. An gane? Inda ka hau titi a birni, su ma za su kama ka su ci kuɗinka. Kuma yanda suke cin kuɗin, na tattauna da su a kurkuku, wallahi ba san me suke da kuɗi ba. Yanzu akwai wanda aka kama shi, ya ce shi kuɗin da ya tara a cikin jeji bai san me zai yi da shi ba, kuma bai daina satan ba, kuma in ya fita ya ce zai ci gaba da yi. Na rantse da Allah, da muka zauna da shi na dinga masa nasiha, ina ja masa aya, ina ja masa aya, yau in yi, gobe in yi, wata rana sai Allah ya taimake ni ya kama sallah, ya kama kuka kuma. Wallahi ya kama kuka. Kaga ya tuba. Kuɗi ya ce ya ajiye miliyan 20 a ramin gidan shi, ya ajiye kuɗi a jeji, ya ajiye, ya ajiye, ce bai san me bane, a cikin Ghana Must Go ya haɗa kuɗi sun diddige duk suna na, yace bai ma san me zai da shi ba. Yace wata rana ma wurgar da shi suke su tafiya su, saboda ba abin da su yi da shi, kuma ba su daina ɗin ba. Ba musiba bane wannan?
Kiristoci suna ga fastoci suna kafirtar da su, suna rubuta musu Bible da ajami.
Eh? Gashi nan fastoti, ga fastoti abin da suke ta yi kenan.
Bible da ajami suke rubutawa yanzu da Fulatanci, fassarar da Fulatanci.
Wallahi wallahi, ai abin mamaki ni fa ai ban iya gani ba. Na gani ai da ka turo min, da na fara gani to dan ɗauki dan gagara bacci ne. Ganin ma me zan yi? Allah ya ji kan Sama'ila Idris. Kun san Sama'ila Idris ya yi ƙoƙari? Na rantse da Allah, wata Sama'ila Idris, inda yanzu haka Sama'ila Idris yana raye, ba zai tsaya iskancin raddin nan ba fa. Aiki zai yi. Dan Sama'ila Idris ya sallamar da rayuwarsa wa addinin Allah. An gane? Yanzu kan kamfani ne ta neman kuɗi, amma Sama'ila Idris ya ci ɗumame, ya sha kunun tsirki, ya ci ba daɗi, ya ci ƙarago, ya ci garin kwaki, ya tsaya bai sha AC ba, bai zauna ba, wallahi sai da ya jaddada sunna. Ba haka ba ne?
Amma wallahi yanzu kan a AC ake, kowa in ya zo ya ce ƙoshi sai ya hau mimbari ya ta zuba zagi wa ɗan uwansa. Amma Sama'il Idris, barin gaya muku kaɗan daga cikin aikin da ya yi. Wani malamin mu, Allah ya ƙara mishi lafiya, Malam Jibrin, yana mana lecturing lokacin muna karatu a class. To sai yake ba mu labarin abin da Sheikh Sama'il Idris ya yi. Ya ce sun shiga wani ƙauye. Da suka shiga ƙauyen nan, ya ce sai suka je aka gano masa wani waje musulmai ne tun zamanin Sardauna, duk wajen musulmai ne. Tun da Sardauna ya bar duniya, Kirista daga Ingila suka je suka mai da su Kirista. Aka musu babban church, aka haɗa musu komai da komai, duk abin da suke buƙata ana kawo musu. Sama'il Idris ya sa Fulanin da suke kewayen wajen, kasan Fulani kala-kala ne, to duk yana da su. Ya samu irin waɗannan yaran da suke wannan wajen, ya tura ba Fulatanai irin waɗannan suka je suka gagga wannan wajen, suka gaggani, sai da suka ga yanda yanayin wajen yake gabaki ɗaya, sai suka dawo suka masa labari. Sai ya tura kuma ba Fulatanai irin waɗannan ɗin suka yi shiga da rigansu afafairan ɗin nan, suna isa sai gidan sarki. Suna isa gidan sarki suka je suka gana da shi. Ya ga 'yan uwa suka yi fulatanci, suka yi fulatanci, ya karɓe su, ya karɓe su, suka masa wa'azi, suka masa wa'azi, suka masa wa'azi. Kawai sai ya fashe da kuka. Ga cross ɗime a wuyarsa, fadansa duk an maida ita an sassaka cross, an manna ɗime mai hoton Jesus, ga ci ga sha komai an masa. Suka mai wa'azi sai ya kama kuka. Sai ya ce to yana son a zo a yi wa'azi a ƙofan fadansa, amma sai in Allah ya kai mu ranan wa'azi zai yi jawabin shi. Sai da aka zo ranan wa'azi, aka yi wa'azi da fulatanci, Sama'il zai hau ya yi fulatanci, aka fasa aya sosai da hadisai, aka karantar da su aƙida, suka karɓa. Duk wajen kawai hankalinsu ya tashi, sun ji gida wa'azi. Ai gida ita ce ƙur'ani, dama sake ta suka yi, asalinta nasu ne. Sun ji gida an kawo musu ita, suka yi kuka, suka yi kuka, mazansu da matansu. A nan take sarki ya karɓi laswika, aka ce ka yi jawabin da ka yi, yana karɓa ya ce Allah ya isa. Aka ce me yasa ka ce Allah isa? Ya ce Allah isa da na faɗa, in tambaye ku da Ingila da ku wa suka fi wasu nisa? Aka ce Ingila. Ya ce ya aka yi ku da kuke kusa da mu, daga Ingila helicopter da ta taso ta zo ta sauka a nan ta kafurtar da mu, ta yi mana goma na arziki, ku kuna kusa da mu ba ku zo kun karantar da mu ba, har muka zama kafirai, har wasu mu suka mutu. Yana kuka yana faɗa haka, sun mutu a kafirci. Ya ce rabonmu da a karantar da mu a nan, ya ce tun Sardauna da ya zo zai wuce ya yi mana wasiya, ya yi mana wasiya akan addininmu mu riƙe ta da kyau. Ya ƙare ya wuce da rawaninsa, ya ce ba a sake zuwa an karantar da mu ba, ba dole mu zama Kirista ba. Ya ce in kun shiga dukkan kunya za ku je ku samu ‘yan uwanmu ga can da manyan cross suna kora shanu. Ya ce to aiki bai tafiya bai kama ku ba, aiki ya kama ku, ku zauna mu da ku sai mun dawo da ‘yan uwanmu. Haka aka mai da coci ta zama musulunci, abin masallacin juma'a. Sama'il zai ajiye musu masu karantarwa ana biyan su. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya masa rahama. Ya yi aikin da duk wanda ya cika bakinsa ya kurɓi kunu ya zo ɗura mai ashar, ɗan cikin shegiya ne, bai san aikin da yi ba. Yanzu yara yara da suka taso, ga aiki a gabanmu, ba abin da muke yi sai dai in ce wai ni ma bijarumi ne, in ɗura ma wancan gwamnan ashar, shugaban ƙasa in zage shi, in zagi wancan malamin, in zagi wancan malamin, in ci mutuncin wancan, ni ma na zama babban shehi. Har ma ka ji ana buɗe feji, ka ji ana rubuta Sheikh Huzaifa. Ba haka ba ne? To ta yawa ne ga an rubuta ni ma Sheikh ɗin, ba ni na rubuta ba, ga yara su suka buɗe fejin.
Malam, yanzu cikin garin ma akwai duk sati akwai wai ana ɗaukan mata suna zuwa coci, wai ana koya musu wai sana'a.
Wannan wani musiba ne.
Na ga malam, na ga Dr. Ibrahim Disina yayi rubutu akai. Kun gani ai ko? To Allah ya sauƙaƙa.
Wannan satin shinkafa aka ba su, wai an saka wani Jesus.
An rubuta Jesus. Ah. Mun yi huɗu ba har ka gaya mu ma. To a da mu ci gaba yi. Za mu ci gaba. To mu dai Allah ya kawo mana moto. Ku ce amin. Idan Allah ya kawo moto, insha Allah rabi ba za ku zauna ba. In dai Allah ya kawo moto, wallahi ba za ku zauna ba. So Alhaji Usman, in kewayen ku ta taso, dole ku rufe shago a jejeji. Za mu je mu yi wa'azi. Allah aiki na gaban mu. Ba mu kiya ce Allah ya ba mu motoci guda 10 mu tura wasu can, wasu can, wasu can, mu je mu yi da'awa ba. Allah ya kawo mana daidai. Subhanaka Allahumma tunda Allahu akbar. Tunda Sardauna ya je, to ai gashi nan duk irin wannan haka ne. Sardauna fa yayi ƙoƙari. Sardauna yayi ƙoƙari, Allah ya ji kansu. Da su sa Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya ji kansu. Shi ma Isa Alin Allah ya bashi matsayin da yake nema. Dan Allah ya bashi wannan matsayin, to insha Allahu rabbi za a samu nasara. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Gobe. Amin. Da Allah masu makara kara sake makara. Na ga ruwa ya hana wasu ko? To a ware da Allah, a ware. Ala Idrisu, matso ta nan mu gaisa mana.